A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, na sake dawowa a cikin shirin nan nawa wanda na samu suna tonan silili ga almajiran Marwa Maitatsine, wato masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla. Dan uwa mai albarka wanda yake bibiye da ni tun daga farkon shirin zuwa yanzu, na tabbata a ƙarƙashin waɗannan ayoyi masu albarka sun ishe ka, sun wadace ka ka iya gane cewa wato su aƙidar tasu alama ce da take nuna cewa su ba mumine ba ne na haƙiƙa, su ba musulmi ba ne na haƙiƙa, su mayaudara ne kawai. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi zaka iya fahimtar haka. Ya ɗan uwa mai albarka, mun kwana inda Allah Maɗaukakin sarki ya kafa dokarsa ta zama mumini, ya kafa ƙa'ida ta ka zama mumini. Ƙa'idar shine sai in ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maka hukunci, ya zama shine mai maka hukunci, sannan kuma ka yadda duk hukuncin da ya yanke, idan ya yanke, to wannan abun ba zai zama yana da ƙaiƙayi a zuciyarka ba. Za ka yadda 100%, za ka miƙa wuya, miƙa wuya, ko da kana jin daɗin abun ko ba ka jin daɗin abun. Da yawa masu albarka, a ƙarƙashin wannan shine fa Muhammadun Rasulullahi ɗin sallallahu alaihi wasallama. Kullum faɗa da nake yi shine musulunci shine la ilaha illallah. Ka sani ɗan uwa, idan ka tabbata ba akan wannan ƙa'ida kake rayuwa ba, to wallahi ka je duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka gyara, ka dawo kan wannan ƙa'idar. Ƙa'idar ita ce ƙa'idar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana ba wanda ya cancanta a bauta masa, ka yadda ka aikata hakan, kar ka bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai. Cikin yardarka, ka yadda ka saka a zuciyarka wanda duk kaga yana bauta wa wani wanda ba Allah ba, to shi ɗin ba musulmi ba ne ba. Ko da ya furta cewa shi musulmi ne, to ƙarya yake yi. In yana yi cikin rashin sani, to je nemi ilimi, ba musulmi ba ne shi wanda duk yake bauta wani wanda ba Allah ba. Yan uwa masu albarka, wannan shine tauhidi kashi na farko kenan. Amma fa mu lura, tauhidin nan yana ɓuya ta wata ‘yar faka ta yadda idan ka haɗu da miyagun malamai za su bautar da kai baka sani ba. Ya ɗan uwa mai albarka, a dunkule da zaka iya ganewa shine duk wani abu wanda kasancewa ba mai iya yinsa sai Allah, duk wani abu wanda ka san Allah ne kaɗai yake iya yinsa, wallahi billahi azim, idan ka yadda kana roƙon wani kowaye, to kai ba mumini ba ne, kai ɗin kai ne mushrikin. Wannan ita ce shirka da take ɓoyuwa ga mutane ba su fahimta ba. Da yawa mutane suna ikirarin su musulmi ne, amma kuma suna aikata shirka cikin rashin sani. Idan malamai sun fito suka ce wannan abin da suke yi shirka ne, sai su shiga damuwa, su shiga ɗimuwa, su ga kamar cewa ma wannan abin da malaman suka faɗa ba daidai ba ne ba. Ya ɗan uwa mai albarka, haƙiƙanin tauhidi shine bayan abin da ake kira da bauta, bauta ya zama Allah kaɗai za ka yi wa. Ka je ka nemi ilimi ka san me ake nufi da bauta. To sannan maganar neman agaji, neman taimako, duk irin taimakon da ka san ba mai iya yin shi sai Allah, duk abin da ka san ba wanda zai iya yi maka shi sai Allah. Misali, kai ɗan kasuwa ne, kasuwa ta ƙi daɗi, ka yi duk abin da za ka yi, duk ‘yan dabarun da Allah ya hore maka, ka ƙaro jari, ka kyautata wa kwastomomi, ka yi abu da ya ƙi daɗi. To billahi azim, idan ka je ka roƙi wani mutum dan wai waliyi ne shi ya hore ma kasuwa ta samu, ko wani aljani ya taimake ka kasuwa ta samu, ko annabi ya taimake ka kasuwa ta samu, ko mala'ika ya taimake ka kasuwa ta samu, ko waliyi ya taimake ka kasuwa ta samu, kowaye, wallahi kai ɗin mushriki ne. Ya ƴan uwa masu albarka, ba da fatan baki ba, Allah Maɗaukakin sarki shine ya faɗa, ya ce wala ya amurukum an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaban. A ƙarƙashin wannan ayar, idan ka je ka duba tafsiri na malamai da suka yi, za ka ga wannan shine abin da na faɗa. Allah bai umarce ku ba ku riƙi mala'iku ko annabawa Su zama rabbu ɗinku. Rabbu, abin da ake nufi da rabbu shine wanda duk buƙatar ka duka kake neman ta a gurinsa. Kowace buƙata ta so shi zaka je ka ce ya maka, shine Allah. To Allah maɗaukakin sarki ce ban umarce ku riƙi mala'iku ko annabawa ba su zama wannan kujerar. Allah ce wannan kujerar tawa ce ni kaɗai. Kujerar rabbu ta Allah ce. Kai tuntuɓe zaka faɗi ka ce ya Rasulallahi, wallahi ka yi shirka. A'a, Allah kaɗai zaka kira. Wannan kujerar ta Allah ce shi kaɗai. Allah sa mun fahimta. To balantana ka kirawo ya Shehu Tijjani ko ya Ibrahim Inyas, wallahi kai mushriki ne. Wataƙila mutane ba sa fahimtar girman menene shirka. To ka sani, idan ka zama mushriki, ba abin da za ka yi wa Allah ka shiga aljanna. Babu abin da za ka yi wa Allah ka shiga aljanna matuƙar kai mushriki ne. Amma duk wani laifi naka, Allah in yaso zai iya gafarta maka ko ya kama ka da laifin. Amma shirka, wa man yushrik billahi, haka Allah ce, wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Wanda duk yake yi wa Allah shirka, ya mutu yana shirka, to Allah ce na haramta masa aljanna. Da Allah ya haramta masa aljanna, kaga akwai wanda zai saka a sanya ka? Wallahi babu, ya ƴan uwa. Amma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah mai shirka ne kadai baya gafara, amma duk abin da ba shirka ba, to Allah in yaso yana iya yafewa. Saboda haka ƴan uwa mu kula. To wannan shine la ilaha illallah din. To Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine me? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shi zai koya maka yadda za ka yi ibadar. Yadda za ka yi ibadar ya zama shi zai koya maka. Ya dan uwana mai ikirarin Alqur'ani zalla, dan Allah ka tsaya kai kadai, ka ƙyale waɗannan masu hargidan, masu kiran masu malantar ƙarya, maƙiya Allah, rabu da su. Wallahi ba za su iya maka komai ba in kiyama Allah ta tsaya. Tsaya tsam da kanka, ka nutsu, ka tambayi kanka, wa ya koya maka yadda kake yin sallah? Ina aka samu? Ya wa ya koyar da yadda kake yin sallah? Wa ya koyar da yadda kake yin azumi? Wa ya koyar da yadda kake yin zakka? Wa ya koyar? Na tabbata zakka dai zaka ce masu sukan ya koya ma. Na tabbata, tunda shine ya ce zakka shine duk abin da ka samu a ranar da ka samu, ka ɗebi wani abu ka bayar, shine zakka. Zakka ta sai an samu kaza, sannan sai lokaci kaza, kuma a bayar da kaza. Yace wannan ƙarya ce. Wannan kuma ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To wa ya koyar da kai yadda kake bayar da zakka? Wallahi za ka gane cewa kai ɗin musulunci kake yi ko ba musulunci kake yi ba. Na tabbata sallan nan, kar ka ɗauka cewa ko saboda malam ya zo yana karanta maka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sallah, ka ɗauka malam ne ya koya ma. A'a, ai shi yana isar da sako ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya koyar da yadda ake, shi kuma isarwa yake, tunda kai karatun ka bai kai ba, shi kuma ya karanta. Tunda kai baka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam din ba, da ka rayu da shi, gashi a kusa da gidanka, baka da buƙatar zuwa wajen wancan malamin. Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka je ka ce, ya ma'aikin Allah, yaya ake yin sallah? To yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ba baya nan, amma waɗanda suka rayu tare da shi sun tambaye shi ya za su yi sallah, ya kuma gaya musu ya za su yi azumi, ya gaya musu ya za su yi zakka, ya gaya musu ya za su yi kasuwanci, ya gaya musu ya za su yi auratayya, duka ya gaya musu. Illa iyaka wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Wallahi ka rabu da wa'yancan mutanen, halakakku ne masu halakarwa. Ka dawo ka bi malamai su gaya maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda ake yin sallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda ake yin azumi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda ake bayar da zakka da sauran ibadu gaba ɗaya. Wannan ita kaɗai ce hanyar tsira a gare ka. Wallahi babu wata, babu wata. Ƙarya suke maka, yaudarar ka suke yi, maha'inta ne, kuma suna yi cikin suna sane. Wallahi sun san ƙarya suke yi. Ya ƴan uwa masu albarka, wannan shirin nawa wanda na sa masa suna Tonan Silili ga Almajiran Marwa Mai Tatsine, wannan kashin shine na ƙarshe, kashi na huɗu. Illa iyaka abin da nake so na haskawa mutane, mu lura da su yadda kullum idan suka faɗi abu aka ce ba daidai ba ne, ko wani malami ya fito ya yi challenge na abin da suka faɗa, sai su kalli wannan malamin sai su ce wai yana tuhuma Alƙur'ani.
Wai Alƙur'ani yake ƙalubalanta. Dan uwa, ba za ka yi nutsu ba a yayin da wani mutum ya faɗi magana ka zo kana tuhuma sa, wai kuma sai yake cewa wai Alƙur'ani kake tuhuma. Yanzu baka gano wannan maha'inci ba ne ba? Baka gane ba wannan kalmar ta cewar wai Alƙur'ani kuke tuhuma, wai ku makiya Alƙur'ani ne? A yayin da ka zo ka faɗi magana da bakinka, mutane ba su fahimce ka ba, wani malami ya gano cewa abin da ka faɗa kuskure ne, sai zai ce a'a, wannan abin da wannan mutumin ya faɗa ba daidai ba ne, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Wai kawai sai ce wai Alƙur'ani kake tuhuma ba shi ba. To wai shi din wai Musassakatul Kazzab da almajiransa da mabiyansa su din su ne Alƙur'ani ko Alƙur'ani daban? Kullum malamai abin da suke faɗa shine in ya isa ya zo a zauna, abin da yake ikirarin yana faɗa ya nuna shi a cikin Alƙur'anin. Wannan fa ita ce hanya ƙwara ɗaya wadda kamar yadda yake faɗa na so ya ritaya, sai ya yi ritaya cikin sauƙi. Amma ina, ya ƙi yadda ne ya haɗu da malamai, saboda wallahi ya san ƙarya yake, wallahi ya san ƙarya yake. Zai iya shigewa cikin studio ya yi haya gagasa, ba wanda zai ce masa dan me. Amma da zai yadda, kai ba ma wai ya yadda cikin minti 30 mu zauna a gabansa, in yi karatun kawai mu masa tambaya, kawai mu tambaye shi, wallahi tallahi sai tsirecinsa ya ƙara fitowa. Ko da ke yanzu ma tsirecinsa me ya rage? Me ya rage? Illa iyaka Allah ta'ala da ya halicci mutane, ya halicci akwai muminai, akwai kafirai. Har duniya ta ƙare ba za ka iya hana ai kafirci ba, ba zai yiwu ba, wallahi sai an yi kafirci. Ba kuma za ka iya hana ai musulunci ba, wallahi sai an yi musulunci. Amma fa mu musulmi ku sani, Allah bai yadda ba mu ga ana barna kuma mu ja baki mu mai shiru kamar yadda su suke so. Ka san shi yanzu buƙatarsa, buƙatar da yake yi, propagandarsa shine a ƙyale kowa ya je ya sha'aninsa. Duk abin da ka gani ka yadda kai shine musulunci, to ka je kai kawai, kar na zo na ce a'a ba kai daidai ba. Wannan shi ne abin da yake kira akai. Za ku gansu ga su nan irin su wani Malam Nura na Abuja da haka, za ka ga kiran da suke yi kenan, wai a yi musulunci kowa ya je, dan Tijjaniya ya je Tijjaniya sakar wani ya ce a'a, abu kaza da kake ba musulunci ba ne, kar wanda ya gaya masa haka, kawai ku ƙyale shi abin sa. Dan Kalakato je kalakatacin sa, kar wanda ya ce masa wannan abin da yake ba daidai ba ne, ga daidai din. Kowa ya je abin da ya ga dama, abin da ya fahimta, kar wani ya ce wani ba daidai kai ba. Wallahi ƙarya kuke yi, wannan ba musulunci ba ne ba. Musulunci shine idan ka ga wani ya zo kudunduno wani abu ya sako shi cikin musulunci, to wajibi ne in ka sani ka ce wannan abin ba daidai ba ne ba, ba musulunci ba ne ba. A gane musulunci, wannan musulunci haka yake. Wannan ɗabi'ar ma da Allah ya gina mu a kanta kuma muke kai muke aikata hakan, shi yasa Allah ya zaɓi mu akan kowace al'umma. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Mu ne mafificiyar al'umma da muka kasance in mun ga ana aikata miyagun laifuka, an cuso wani abu a cikin musulunci, za mu ce a'a, wannan ba gaskiya ba ne. Da wannan ka iya ganewa musulmi ahli sunna su kaɗai ne suke musulunci na gaskiya na Allah da Annabi. Su kaɗai ne za ka iya cewa eh, yau in sun gano kuskuren ɗan Shi'a za su ce wallahi ɗan Shi'a ƙarya kake yi. In sun gano kuskuren ɗan Tijjaniya za su ce wallahi ɗan Tijjaniya ƙarya kake yi. Ɗan ko ɗan waye kai baka isa ba. Shi yasa dukkan waɗannan za ka ga sun haɗe kansu suna faɗa da wa? Suna faɗa da musulmi ahli sunna. Shi kuma musulmi ahli sunna baya da abokin alliance, saboda shi alliance da shi shine ka bi dokokin Allah. Kana kaucewa daga dokokin Allah, a'a, shikenan kuma ya bakka, zai kuma ce baka isa ba, kuma wannan abin ba daidai kake yi ba. Ban san ko an fahimce ni ba. Da ɗan Shi'a, ka taɓa jin ɗan Shi'a yana suka ɗan Tijjaniya yana cewa abin da yake ba daidai ba ne akan akidinsa? Baka taɓa ji ba. Ka taɓa jin ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya yana cewa abin da ɗan Shi'a yake yi ba daidai ba ne ba? Baka taɓa ji ba. Illa iyaka na sha ji, na taɓa ji ɗan Shi'a yana sukar wato me masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla, ƴan Ƙalaƙato. Na sha ji, na taɓa ji ƴan Tijjaniya suna me, suna faɗar cewa lalle masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla ba kan daidai suke ba. Wannan shine abin da ya faru na bayan nan. Shi ma kuma dalili shine su masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla a cikin tafiyar musulunci tamkar ƴan sholi suke, tamkar ƴan sholi, ta yadda abinsu na rashin daidai ɗinsu tsirara gashi nan firi falo.
A fili mai lafiyayyen hankali ma wanda bai je makaranta ba dole ya inkarin su. Amma duk da haka nan yanzu ba ga sun haɗe kansu ba. Wasu daga cikin 'yan Tijjaniya, wasu daga cikin 'yan Shi'a sa iya goyon bayan, sa iya sukan abin da 'yan Kalakato suke yi, amma ai kaga a gama gari, a gaba ɗayansu, ai yanzu sun haɗa kai. Wa suke yaƙa? Ahli sunna suke yaƙa. Wanda duk zai fito da ɓarnarsa, abokin faɗansa shine ahli sunna. Amma ka taɓa ganin ahli sunna yayi alliance da wanda ba shi ba? Sai dai me? Sai dai akan abin da yake na daidai ne. Amma wai in rufa ma asiri ka rufa min, in ta yin abin da nake, kai ma ka ta yin abin da kake yi, wallahi musulunci ba haka yake ba. Kuma musulmi ahli sunna su ne akan irin wannan tsarin. Yan uwa masu albarka, zan dakata daga nan kar ya tsawo, sai an ji mu a wani shirin na gaba. Amma fa ba wannan ba, na tonon silili wannan ya ƙare. Sai dai insha Allah daga wannan to kila za mu koma a cikin shirin mu na Abu Liman ko a canja masallaci, wanda shi wannan shiri yana ɗauko abubuwa ne waɗanda alal haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da su, babu a cikin Alƙur'ani. Sai mu aje su mu ce to ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a yi, to ku kuma su kira da bin Alƙur'ani zalla, yaya kuke yin nakun kuma ina kuka samu? Yan uwa na barku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.